Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. To, ya hidindimu? To, ina gaida kowa, ina ma kowa barka da wannan lokaci. Eh, barka da yau. To yauwa, an ɗan ji mu kwana biyu amma yanayi ne na rashin lokuta yauwa. To, yau ga mu ɗauke da wani sirri. Eh, yauwa, wani babban sirri ne da muke amfani da shi. To shi ne yau muka ce mu ɗora shi don amfanuwar al'umma. Eh, insha Allah. To wannan sirri ne na mu'amala da jinnu haka. Yauwa, wannan jinnu mace ne. Yauwa, tana ba da labarurruka ko kuma tana yin aikin ɗauko wani abu zuwa wani ko kuɗi zuwa wani wuri, ta ɗauko wani kuɗi ko za a je a funtuma wani ko a yi mishi wani mugun aiki. To wannan duka yana yi insha Allah. Ko kuma tana ba da labarurruka, ta loto ko ta wani abu dai da ya faru ba san kan abun ba. To duka tana yi insha Allah. Kuma ana farar hulɗa da ita kuma ana bakar hulɗa da ita yauwa. To da farko idan mutum dai ya aiwatar da wannan sirri, to zai samu tabarman kaba, ya samu faifai da nono yauwa. Sai ya samu faifai da nono, sannan ya samu ƙwarya yauwa, sai ya samu turaren kamfani, sai ya samu farar kaya ya sa, ya ɗinka farar kaya ya sa. To yauwa, sai ya samu turaren kamfani yauwa, ya samu turaren kamfani na sai ya zo dare, sai ya zo ya zauna ya yi muftahul amal, sai ya fara jan sunan wannan sunan Allah nan. Ya Allahu, ya Samadu, ya Kadiyul Jati, ya Allahu. To sai ya zo ya ja wannan sakandamin nan. To adadin su dai kenan jama'a kuke ganin nan. To yana jan shi ya ƙare, to zai shafa wannan turaren nan a jikin shi yauwa, a saurara da kyau, zai shafa wannan turaren nan a jikin shi ne. To yauwa, sai ɗauki wannan faifan nan, ya juya nonon nan cikin ƙwaryan nan, ya zauna, ya ɗauki faifan nan ya rufe kan wannan nonon nan, sai ya ɗauki sauran turaren nan ya ɗibiya kan shi, turaren kamfanin nan yauwa. To sai ya zauna yayi wannan lazimin nan. Yayi wannan lazimin nan, ana yin wannan lazimi na bisan nan 1233 yauwa. To shi wannan kuma sakandamin kuma shi zai ja shi ne 140 daidai. To insha Allah yana gamawa zai kwanta, za ka ga kamar ya yi bacci, za ka ga kamar ta sauko mishi, ta zo ta mishi sallama, ta ambaci sunan shi. To yauwa, sai nan take za su dinga magana da ita dai magana. To nan dai gaya mata abin da yake buƙata wurin shi, in kuɗi yake da buƙata, in kuma ko wani labari ne, in kuma yana so yi mu'amala da ita. To yauwa, sai yi magana da ita. Amma jama'a a kiyaye don tura da mutum jinnu ya je yi wani ya je mishi da wani barna ba daidai ba ne insha Allah, ya saba ma shari'a. To yauwa, insha Allah. In kuma ana so a yi bakan hulɗa da ita, ana samun bakan tattabara a yi yanda muka gwada. To insha Allah. Idan neman ƙarin bayani kuna iya buga number waya ko WhatsApp insha Allah, +233 542095535. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.